Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suna Amir Bashir, kuma insha Allah wannan video zan bayyana muku matsaloli da traders ke encountering in wannan trading lifestyle nasu. So a lot of traders suna trading against the trend. If I said trading against the trend is that ba sa tsayawa su identifying wannan structure na kasuwa, asalin structure na kasuwa. To idan ka bayyana, idan baka san menene alƙiblan kasuwa ba, market move in three directions. The market is either uptrend, downtrend or consolidating. So this is the three direction da kasuwa take. So idan ba ta ɗaya tana ɗaya, idan ba ta ɗayan tana ɗaya. So dole ya kamata ka fara identifying ina ne structure na kasuwa, ina ne potential levels da za su iya kasuwa in order ka yi determining next action da za ka yi. So in wannan first step da ya kamata ka buɗe, kana fara buɗe trading view naka ko kuma platform da kake amfani wajen finding, kake identifying trend a kasuwa ko kake identifying, kake analysis, dole ya kamata ka gane cewa kana buƙatar ka san ina ne structure na kasuwa, ina ne alƙiblar wannan kasuwa. So if you don't know the direction na kasuwa, so zaka je ne kawai kai trading against wannan trend. If the market is going up trend, kai kuma kana trying kai shorting kasuwan, the market will go against it. So this probably in ka je ka yi shorting kasuwan, kasuwan za ta yi tafi in the opposite direction. So how to identify wannan market structure? So follow me, I'll show you how to identify wannan market structure din.
Allah, wannan bidiyon shine yadda zan nuna yadda za ka identify market structure. So da fari, idan ka buɗe wannan trading view naka, so idan ka shiga, idan mun kalla daga nan, misali, let's say daga nan gurin the market is downtrend from nan gurin. So the market is going downtrend, going in the series of lower low, lower low. So this is the lowest point, making higher high, and this low is below the previous low. So this is lower low and this is lower high. So the market make a new high which is above one previous lower high, which is this will be count as higher high now. So ga ta making higher high because ta breaking the previous lower high, higher high now, and test back to the previous lower high, which is now higher low. So from here kuma ta yi forming a higher high and ta ƙara higher low haka kaso higher high, higher low, higher moving. So idan muka za mu ga the market is in wannan direction ne, and this will be here. So haka kasuwa ta dinga moving here, then that is moving from nan gurin to nan higher high, higher low, higher high. Wannan ba ne yake kasuwan ta yi forming higher high. Wannan structure a nan gurin, idan mun duba sosai zamu ga this is higher high and higher low. For the market to change direction, we need to wannan higher low din, so which wasn't happen. A nan gurin kasuwan ta zo ne daidai wannan higher low din. Idan da a ce ta yi breaking below wannan previous higher low ɗin nan, so definitely the market structure has changed, ta dawo za ta koma downtrend. Amma idan mun kalla, this is the lowest point da muke da shi looking left. So kasuwan ta yi forming higher high. What we expect shine kasuwan ta dawo nan, za ta iya tsaya nan, za ta iya tsaya nan, za ta iya zuwa hannan. The only thing da ba masu shine ta breaking below wannan level din, wanda ba ta yi ba. So ta juya ta tafi a nan gurin ma ta je ta yi forming, this is equal high a nan gurin, ba higher high bane wannan, this is equal high. So idan mun duba zamu ga this high is equivalent to wannan. So ta da ƙara dawowa wannan previous higher low din, except kasuwan ta yi breaking wannan level din. So in dai ta yi maintaining wannan level din, this market will remain uptrend. Amma idan da za ta zo ta breaking below wannan level din, then definitely the market will be downtrend. So ba mu samu wannan scenario din ba. So kasuwan ta ci gaba da move, pushing higher high, sannan ta forming higher low a nan gurin, sannan ta ƙara zuwa ta forming higher high, ta je ta forming higher low. So kaga ta ƙara zuwa, instead of ta je ta forming higher high, ta ƙara dawowa ta forming equal low. So this is the same higher low a nan gurin. So this won't count as wannan level din. So the market break above wannan structure, ta ƙara tafiya ta forming higher high. So this is another higher low a nan gurin. No, this is the high low. So wannan ba nan, wannan cancel. So a nan gurin haka haka kasuwan ta dinga pushing, ta dinga pushing, ta dinga pushing. This is the highest point da ta kai, and where is our previous higher low, which is here. So the market will remain uptrend in the time maintain wannan level din, wannan higher low ɗin nan. So kasuwan ta dawo nan. What we expect shine kasuwan ta pushing, ta je ta forming high above wannan highest low, highest point ɗin nan, which is can gurin. So kasuwan da ta dawo ta tsaya a nan gurin, kaga still is uptrend. We expect ta pushing, ta je ta sai ta ƙara dawowa. Da ta dawo sai ta breaking below previous high. Wannan candle din shi breaking below wannan. If you see, za mu ga cewa kasuwan structure ya yi breaking, tunda wannan shine higher low din mu. So kuma a nan gurin za mu kalla kasuwan ta yi breaking wannan higher low ɗin namu. So kaga an samu change of structure. Daga nan kuma kasuwa za ta dawo yanzu tana forming menene? So tunda za samu change of structure, mun gani kasuwan za ta dawo yanzu tana forming mai, tana forming lower low, lower high. So this is our first low, tunda is below our previous higher low. So lower low, lower high, then lower high this, and where is our lower low? This will be count as lower low din mu, and this will be lower high. So from here kasuwan ta ƙara zuwa nan gurin, ta yi forming wannan lower high ne, a lower low da kuma lower high. You see? So kuma entirely structure na kasuwan ya ƙara canzawa from uptrend zuwa downtrend. Haka ya ci gaba da moving, haka wannan structure ta ci gaba da moving. So from here haka.
Ta haka ne zaka bi wajen identifying market structure. So in dai ka bi wannan hanya ta sanin trend, so definitely kasuwan ba za ta yi Manipulating ɗinka can be hard for wannan kasuwan ta yi manipulating ɗinka. So this is all for today. Thank you for watching and don't forget to subscribe to my YouTube channel and also follow me on Instagram, Facebook, Twitter, and so on. Thank you.